أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله تبارك وتعالى إلى عموم الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. خير من صام وصلى صلوات ربي وسلامه عليه. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله، الحمد لله على نعمة التوحيد وكفى بها من نعمة. الحمد لله، الحمد لله على نعمة اتباع محمد صلى الله عليه وسلم وكفى بها من نعمة. معاشر المؤمنين، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake nuna mana wannan rana kuma wannan lokaci a wannan masallaci ko a wannan masallaci na Makka mai tarin albarka a nan Congo Junction. Mun sake haɗuwa a daidai wannan lokaci ba don komai ba sai don mu faɗakar da kawunanmu Alkur'ani mai girma da kuma hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, idan ba ku manta ba, maudu'in namu yana magana akan Alkur'ani ne, mu'ujizozin Alkur'ani mai girma da abin da Alkur'ani ya karantar da mu da kuma me ya kamata mu yi amfani da shi wurin karanta Alkur'ani, sannan kuma yaushe ya kamata mu dinga karantawa. Wannan wata da yake tunkarar mu mai tarin albarka, ya za a yi makaranta Alkur'ani a cikinsa? Sahabbai da annabawa ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran bayin Allah, shin suna karanta Alkur'ani ko ba sa karantawa? ‘Yan uwana musulmi, na farko, Alkur'an min qara'a ya qara'u qira'atan qur'anan, daga qara'a ya karanta, ya qara'u yana karantawa, qur'anan abin karatu, abin karatu. Sisa Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanya mai Alkur'ani a daidai wannan lokaci, wanda Alkur'ani ya tattaro labarurruka na mutanen farko da kuma zuwa mutanen ƙarshe, wato wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utlika alal makru wa summi alquran qur'anan li'annahu yajma'u as-suwar fayadhummuha. Saboda shi Alkur'ani yana tattaro surori tun daga Bakar har zuwa Nasi, wa yadhummuha kuma ya dunkule su a wuri ɗaya. Wa kullu shay'in jama'atahu faqad qara'tahu. Duk abin da ka tara shi a wuri ɗaya to kaman ka karanta ne. Da haka ya ku in uwana musulmi, Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Sannan Alqur'ani, ya ku yan uwana musulmi, maganar Allah ce wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa ya ce huwa ismun li kalamillahi jalla wa ala wa kitabihi almunazzal ala abdihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril. Wato Qur'ani maganar Allah tabaraka wa ta'ala ne wanda aka saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwasitati Jibril, ta hanyar mala'ika Jibrilu, kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya cewa nazala bihir ruhul amin Ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wannan Alqur'ani an saukar da shi ta hanya ta mala'ika Jibril ne. Da haka Alqur'ani maganar Allah ce, kalamullahi munazzal, maganar Allah ce wacce Allah tabaraka ta'ala ya saukar da shi a kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan Alqur'ani, ya kuyan uwana musulmi, shine mafi alherin abin da zaka karanta a duniya, shine mafi alherin abin da zaka koyar a duniya. Sisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Fa hadhihi alkhairiyya laysat khairiyatul jah. Wannan khairiyya da Allah tabaraka wa ta'ala ya magana, alherin nan ba wai tafi komai alheri bane. Dalilin da yasa tafi alheri, saboda shine littafin da aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan alherin ba wai alheri na matsayi bane, ba na daraja bane, ba na mulki bane. Alherin dai wanda ya koyi Alkur'ani ya sanar da Alkur'ani. Ashe anan alherin zai iya yiwa ka zama mai matsayi, ka zama mai daraja, ka zama mai arziki, ka zama wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi matsayi a duniya, kuma Allah ya bashi mulki a duniya, kana ganin cewa ka fi kowa. Wanda ya koyi Alkur'ani, ya koyar da Alkur'ani, ya yi aiki da Alkur'ani, ya fi ka daraja a wurin Allah. Duk matsayinka, duk darajarka, duk girmanka, idan ka zama shugaban Najeriya ne, ko kansila ne, ko ciyaman, ko gwamna ne, mutukar baka koyi Alkur'ani ba, baka yi aiki da Alkur'ani ba, malamin da ya koyar da Alkur'ani sannan kuma shi ma ya koyi Alkur'ani ya fi ka daraja. Da haka ba abin da ya fi ka koyar da Alkur'ani matsayi da daraja a duniya. Isa malaman Alkur'ani, ku gode ma Allah. Malamin da yake karantar da Alkur'ani, yake koyar da Alkur'ani, sannan kuma su ma ɗaliban da suke koyon Alkur'anin, suke aiki da Alkur'anin, sun fi dukkan wani mai matsayi daraja a duniya. Sai sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Da haka a daidai wannan gabar ma akwai wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace: ayyukum yaghdu min Bathan ila Aqiq? Waye zai yi sammako daga Bathan zuwa Aqiq? Kamar kai a ce yanzu ka yi sammako daga nan garin zuwa Bauchi. Fa ya'khudhu naqatayn karmawain saminain azimain. Idan ya je daga nan zuwa Bauchi, sai ya samu a bashi taguwa ko a bashi raƙuma guda biyu manya-manya ko guda uku, ko kuma a bashi garken raƙuma ma. Sai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce: kulluna yuhibbu ya Rasulallah. Kowanne ɗaya daga cikin mu yana bukata, yana so ya yi sammako ya je a bashi waɗannan raƙuman guda biyu ko guda uku, ko kuma a bashi garken raƙuma ma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: fali an yaghdu wa ahadukum ila Bathan aw al-Aqiq fayata'allamu ayatayn min kitabillah khairul lahu min a'dadihinna min al-ibl. Ɗayan koyi sammako ya tafi Bathan ko ya je daga nan zuwa Bauchi ya koyi ayoyi guda biyu ko ya koyi guda uku daga cikin littafin Allah, ya fi a ce an ba shi jajayen raƙuma manya-manya guda biyu, kai ya fi a ce an ba shi guda uku ma, ya fi a ce an ba shi guda hudu, ya fi a ce an ba shi garken raƙuma ma baki ɗaya. Kamar yanzu ka yi sammako daga nan zuwa Bauchi, ka je a baka naira miliyan 2 ko miliyan 3, za ka je ko ba za ka je ba? A ce ka tafi da asusu ba, kana zuwa za a baka miliyan 3, ya kake gani? A san ba wanda ba zai je ba. To sannan a ƙara baka miliyan 5, za ka je ko ba za ka je ba? Ka je a baka kamar miliyan 12 ko miliyan 50, za ka je ko ba za ka je ba? Kai a ce ma za a baka motar Prado wacce aka yi ta ta wannan shekara mai kuɗi kamar miliyan 20 ko miliyan 50, za ka je ko ba za ka je ba? Na san kowa zai je aiko. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to da ka yi sammako ka je a baka waɗannan miliyoyin naira, gwara ka je masallaci ka yi sammako daga Jos zuwa Bauchi ka koyi ayoyi guda biyu kawai, ya fi a baka waɗannan miliyoyin naira. Ko a baka miliyan 5 ko miliyan 3 ko miliyan 10. Amma mutum da suke zuwa masallacin na koyon karatu?
Suna da yawa ko? Masha Allah. A takbir. To lalle masha Allah an samu nasara. Mutane da yawa suna zuwa su koyi karatu. To ka zo ka koyi karatu ya fi a baka miliyan 10 a rana. Ka zo ka koyi ayoyi guda biyu ya fi a baka miliyan 50 a rana. Ka koyi ayoyi guda biyu ya fi a baka miliyan 100 a rana. Ayoyi guda biyu kawai. Kaga kenan cewa duk wanda baya zuwa ya koyi Alkur'ani yayi asara ko bai ba? Yayi. Ka zo ka koya, a koya wa makharij, a koya ma yadda ake karanta Alkur'anin, a koya ma yadda ake fitar da Alkur'anin, a koya ma murya salo-salo. To ya fi a ce ka je ka zauna tsakanin magriba da isha kana kallon ball, kana kallon Madrid da Barcelona, kana kallon Manchester da sun ki magana, kana kallon Manchester da Arsenal, ko kana kallon Bayern Munich da ina ne ma aga ana rubutawa. A kuma lokacin da ya kamata ka je ka koyi Alkur'anin, lokacin ake sa bol ɗin. Akwai inda muke karatu a nan daura da seminari, akwai gidan bol. Idan muka zo muna karatunmu, ba za mu fi 50 a cikin masallaci ba, amma a gidan bol ɗin sun fi 100 a ciki. Idan aka ci bol sai ka ji an ihu, har sai mun ɗan dakata da karatun tukuna sai mu ci gaba. Kaga su sun fi faddala cewa su je kallon bol akan koyan Alkur'ani. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ɗayanku ya yi sammako zuwa Bathan ko Aqiq, ko ya tafi daga Jos zuwa Bauchi ko zuwa Gombe, ya koyi ayoyi guda biyu, ya fi a ce an bashi miliyoyin naira. Haka muke kira, kada ku yi wasa da koyan Alkur'ani mai girma. Sai sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wannan akan Alkur'ani kenan. Mafi alheri shine mu koyi Alkur'ani. Sannan mu sani cewa na biyu ko gaba ta uku, Alkur'ani shafi'un mushaffa. Daga cikin mu'ujizozi da Alkur'ani, Alkur'ani mai ceto ne ranar kiyama. Duk wanda yake so Alkur'ani ya cece shi, to riƙe Alkur'ani. Wanda yake so Alkur'ani ya cece shi, ya koyi Alkur'ani. Kuma koyan Alkur'anin fa, da girmanka idan ka koya baka yi laifi ba. Da girmanka idan ka zo ka sanya littafi kana koyan aya ɗaya, rabin aya, baka yi laifi ba. Sai sa Qur'ani shafi'un ne, shi Qur'ani mai ceto ne ran Qur'ani a ranar kiyama. Sai sa ce ma shafi'un, ismu maza, ismu fa'il, mai ceto ne, mai aikatawa ne. Sai sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, as-siyam ko as-sawm wal Qur'an yushaffa'ani lil abdi yawm al-qiyama. Da azumi da Alqur'ani suna ceto ranar kiyama. Allah ka sa Alqur'ani ya cece mu. Da haka ya kai dan uwana musulmi, idan kana so Alqur'ani ya cece ka, ka yi ƙoƙarin karanta shi, ka yi ƙoƙarin riko da shi. Kaga karanta Alƙur'anin bai bar mai karantarwa ba. Kamar ni yanzu Ƙur'anin bai bar ni a ce ni ba zan karanta ba. Kai da kake sauraro, kai ma dole ka karanta Alƙur'ani. Hakan nan 'yan midiya su ma dole su karanta Alƙur'ani. Hakan nan shugabanni dole su karanta Alƙur'ani. Kuma dole mu yi aiki da Alƙur'ani idan muna so Alƙur'ani ya cece mu ranar kiyama. Sisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, yuqalu li sahibil Qur'an yawmal qiyama. Za a cewa makarancin Alƙur'ani yawmal qiyama, ranar qiyama, iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya wa tuzadu bi kulli ayatin hasana. Za a cewa makarancin Alƙur'ani, iqra, ka karanta, warqa, ka dinga hawa gidanka da Allah tabaraka wa ta'ala ya tanada maka, warattil, ka rera a gaban mala'iku, a gaban annabawa, a gaban aljannu, a gaban mutane na farko zuwa na ƙarshe. Ka rera, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, kama kunta turattilu fi duniya, kamar yadda ka kasance kana rerawa a gidan duniya. Idan kai mahaddacin Alƙur'ani ne, yayin da ka fara karantawa, za a ce ka dinga karantawa kana hawa gidanka da Allah ya tanada mana gidan aljanna. Kuma inna fil jannati mi'at darajat, a gidan aljanna akwai hawa hawa guda 100. Za ka dinga hawa na ɗaya, kana hawa na biyu, inda ka iya shine kuma inda za ka tsaya. Da haka mahaddata Alkur'ani ko masu karanta Alkur'ani, ku gode wa Allah.
Ranar kiyama za ka dinga hawa gidanka inda Allah ya tanada maka, sannan inda ka iya nan ne za ka tsaya. Kaga ashe kenan idan sura ɗaya ka iya, shikenan kana hawa na farko sai ka tsaya a ina? A hawa na farko shikenan. Idan ka iya biyu, kana hawa sai ka hau na biyu. Haka za ka ta karantawa har zuwa gidanka da ka iya, inda ayar da ka tsaya a nan za a tsayar da kai. Kaga kenan karanta Alƙur'ani ya zama wajibi a gare mu. Sai isa a wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Ƙur'ani da kanshi zai zo. Wani yake nuna Ƙur'ani mai ceto ne. Idan ya zo, bayan ka karanta Alƙur'anin, ka rera Alƙur'anin, sai Ƙur'ani ya kalle ka, sai Ƙur'ani ya ce, ya Ubangiji, wannan bawa naka ya karanta, ya yi aiki da Alƙur'ani, ya Allah, a sanya mai hula ta irin sarakuna wacce ake sanya a gidan duniya. Sai a ɗauko hula ta gidan aljanna ta irin ta sarakuna sai a sanya maka. Fa yulbasu tajul karama, ko fa yalbasu tajul karama, ko yulbasu ko yalbas. Idan muka ce yulbasu sai zama tajul karama, ya zama wato mabniyun malam yusammi fa'ilu, shine mabniyun lil majhul. Idan muka ce fa yalbasu tajul karama, sai ya sanya masa wato huluna ta sarakuna, ya zama maf'ulun bihi, shi kuma tajul karama. Nan da nan Alkur'ani zai kalle ka sai ya ce, ya Allah, wannan ado ya yi kyau. Sai ya ce, ya Rabbi zidhu, ya Ubangiji, a ƙara mai. Nan da nan sai a ɗauko riga ta gidan aljanna ta alhariri sai a sanya ma ɗan gidan aljanna a wannan rana. Nan da nan Alƙur'ani sai ya kalle ka sai ya ce, ya Allah, wannan ado ya yi kyau, ya Ubangiji, irda anhu. Wannan faɗi Ƙur'ani ne zai yi magana. Wasu malamai suka ce, ya za a yi magana? Malaman tafsiri wasu suka ce Allah zai sanya mai jiki ne, sai Ƙur'ani ya dinga magana, kuna jin maganar da yake yi. Bayan Ƙur'ani ya yi magana sai ya ce, ya Ubangiji, ka yadda da wannan bawa naka, ya karanta, ya yi aiki da Alƙur'ani. Fa yarda anhu, nan da nan Ubangiji sai ya yadda da kai. Allah na yadda da kai, sai Allah ya ce, to zo kaiwa ne, tsaya a nan, karanta, ka rera, ka rangada kamar da ka kasance kana rerawa a gidan duniya. Nan da nan kuma sai a dinga ƙara maka duk aya ɗaya, wato zadu bi kulli ayatin hasana. Duk aya ɗaya idan ka karanta sai a dinga ƙara ma lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wannan yake nuna ma, ya kai dan uwana musulmi, Qur'ani shafi'un, Qur'ani mai ceto ne ranar kiyama. To ba ma kai kaɗai ba wanda ya karanta Alƙur'ani ya yi aiki da Alƙur'ani. Ina iyaye da kuka sanya 'ya'yanku suka je makarantar haddan Alƙur'ani? Ina iyaye da suka sanya 'ya'yansu suka je tahfiz domin su koyi Alƙur'ani, su haddace Alƙur'ani? Su ma ranar kiyama Ƙur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda 'ya'yansu sun haddace Alƙur'ani, sai a ɗauko kaya na alhariri na gidan aljanna sai a sanya musu suma. Nan da nan iyayen sai su ce, bima kusina ya Rabba, wai ya Ubangiji, saboda menene aka sanya mana wannan kaya na alhariri na gidan aljanna? Saboda wannan kayan na mahaddata Alkur'ani ne, wanda suka yi aiki da Alkur'anin, suka karanta Alkur'anin. Mu ba mu haddace Alkur'anin ba, ya Ubangiji. Nan da nan mala'iku sai a ba su amsa cewa bi akhdhi waladika alqur'an, saboda yaranka yayi riko da Alkur'ani, yayi aiki da Alkur'ani, kuma yau ba za a bakku a baya ba, za a ɗauko kaya na alhariri na gidan aljanna sai a sanya muku. Sisa Imamu Shatibi sai ya waƙe makaranta Alƙur'ani cewa hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula fama dhannukum bin najri inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقل القرآن عذبا وسلسلا. Imam Shatibi saboda wannan jin daɗi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zai sanya wa makaranta ko iyayen makaranta kaya na alhariri na gidan aljanna, sai ya waƙe makaranta kuwa, sai ya ce hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula.
Hani'an mari'an, lale lale, ɗaukaka ya kai ɗaukaka, daraja ta kai daraja a wannan rana. Walidaka alaihima, iyayenka su ma a kansu za a sa musu malabisu anwarin min taji wal hula, za a sanya musu kaya na alhariri na gidan aljanna tare da hula irin ta sarakuna a ranar kiyama. Sai Imamu Shatibi ya ce, to fama zannukum bin najli inda jazaihi, to ya kuke gani shi yaro al-najli huwa alwaladu, wanda ya karanta alqur'ani ya yi aiki da alqur'anin, ya kuke ganin irin ladan da za a basa? Iyayen shi ma da suka ɗauki ɗawainiyarsa, su gashi ba su karanta alqur'anin ba, ba su haddace ba, an sanya musu hula da kaya na sarakuna, to ina ga ɗan kuma fa, shi me za a basa? Sai Allah ya ce ula'ika ahlullahi was-safatul mala, wa'annan su ne ahlullah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ahlain, qila man hum ya rasulullah, qala hum ahlullahi wa khassatuhu. Su ne ahlul qur'an, ahlullahi wa khassatuhu. Ahlul qur'an su ne ahlullah, su ne mutanen Allah Tabaraka wa ta'ala, su ne keɓantattu ranar kiyama. Wannan ɗaya daga cikin mu'ujiza ta alqur'ani kenan. Hakan nan kwatankwacin muminin da yake karanta alqur'ani, Imamu Shatibi ce masalul mu'min alladhi, ko in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, masalul mu'min alladhi yaqra'u alqur'an masalul utrujja rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun. Kwatankwacin muminin da yake karanta alqur'ani, yake aiki da alqur'ani, masalul utrujja, kwatankwacin wata fakiha, wata kayan marmari ne, rihuha tayyibun, ƙanshinta akwai daɗi, wurin ci shi ba akwai daɗi. Wannan shine kwatankwacin mumini da ke karanta alkur'ani. Allah ka sanya mu daga cikin muminin da suke karanta alkur'ani mai girma. Da haka ya ku yan uwana musulmi, iyaye, kada ku yi ƙasa a gwiwa wurin sanya 'ya'yanku su yi aiki da alkur'ani, saboda alkur'ani shafi'un ne mushaffa, alkur'ani mai ceto ne ranar kiyama. Allah ka sa alkur'ani ya cece mu. Ka sani cewa gaba ta uku, alkur'ani waraka ne. Alkur'ani mene? Daga cikin mu'ujizozi na alkur'ani, ƙur'ani zai cece ka, sannan ƙur'ani zai zama waraka a gare ka a gidan duniya kuma a ranar kiyama. Ƙur'ani zai zama waraka a gare ka. Ina marasa lafiya, ina wanda yake tafiya da cuta da damuwa a jikinsa, daga cikin mu'ujizozi na alkur'ani, alkur'ani waraka ne. Allah da kanshi ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. A cikin alqur'ani muna saukarwa a cikinsa ma huwa shifa'un, akwai waraka. Ashe idan baka da lafiya ka karanta alqur'ani, idan ka cikin damuwa ka karanta alqur'ani. Duk wanda ya shiga damuwa ya karanta alqur'ani, da ikon Allah, Allah sai ya warkar da wannan damuwa tashi. Duk wanda bai da lafiya ya karanta alqur'ani, da ikon Allah, Allah zai ba shi lafiya. Sisa Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Muna saukarwa a cikin alqur'ani akwai waraka a cikin ga mu'mine kawai, sannan kuma wala yazidu zalimina illa khasara. Alqur'ani ba abin da yake karawa azzalimai sai asara. Allah ka sa alqur'ani ya kara mana daraja. Da haka idan kana da damuwa, alqur'ani. Kasuwarka ta samu tasgaro, karanta alqur'ani. Kasuwar ba ta tafiya yadda ake so, karanta alqur'ani. Baka da lafiya, karanta alqur'ani. Kana so ka yi aure ne, na san samari akwai gauraye da yawa aiko, ana so a yi aure, me ya kamata a yi? A karanta alqur'ani. Duk wanda ya karanta alqur'ani, idan babu kuɗin lefe ne ma ko babu kuɗin sadaki ne, da ikon Allah, Allah zai kawo. Saboda alqur'ani ba abin da bai kawowa. Sannan idan kana son zamantakewan aure yayi kyau ne, ka karanta menene? Kana so ƴaƴanka su yi albarka, karanta alqur'ani. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk gidan da ake karanta alqur'ani, suratul baqara, shaidan bai shiga wannan gida. Sai sa a hadisin ya ce fa inna akhdaha baraka, karanta suratul baqara albarka ne, wa tarkuha hasara, sannan barin karanta suratul baqara ita ma asara ne. Wala tastati'uha al-batala, wato yan zaman kashe wando ba za su iya karanta alqur'ani ba. Wanda ya zauna baya zuwa koya za a iya karanta alqur'ani?
Hakan nan su ma ko matsafa shine batala, su ma ba za su karanta Alƙur'ani ba, ba za su fahimci da garɗi da daɗi na Alƙur'ani ba. Da haka ya kai ɗan uwana musulmi, idan ka san zamantakewan aure ne, akwai shi a Ƙur'ani. Idan mu'amala ce, akwai Alƙur'ani. Sisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an tambina na Aisha radiyallahu anha akan halaye na Annabi, tace kana khuluquhul Qur'an, halayensa Alƙur'ani ne. Da haka halinka ya zama Alƙur'ani, mu'amalar zamantakewan aure Alƙur'ani, mu'amalar ka tare da makwabta Alƙur'ani, tare da 'yan uwanka Alƙur'ani, tare da mamu a masallaci Alƙur'ani, imam, kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wani tsari na rayuwar ɗan adam yana cikin Alƙur'ani. Isa Allah ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Sannan mu sani cewa a cikin Alƙur'ani akwai aya mafi daraja, mafi girma a cikinta. Ita ce wacce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tambayan Ubay ibn Ka'ab: atadri ayyu ayatin fi kitabillahi ma'aka a'zam? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Shin ka san wace aya ce a cikin littafin Allah tafi girma a gare ka? Yace Allah da manzon shi suka fi sani. Yayi na biyu ma haka, yayi na uku ma haka. To kafin in ba da amsa, waye san aya mafi daraja, mafi girma a cikin Alkur'ani? Ita ce ayatul, ita ce Allahu la ilaha illa huwal. Wannan ayar, idan kana son Allah ya baka lafiya ko Allah ya baka waraka, duk abin da kake nema a rayuwarka duniya da lahira, ka riƙe wannan aya. Kun san me yasa? Akwai sirri guda biyu a cikinta, ko in ce muku akwai sirrika, asrar da yawa a cikin Ayatul Kursi. Tana koyar da tauhidi. Allahu la ilaha illa huwal wa ilahukum ilahu, babu abin bauta bisa cancanta sai wane ne? Sannan sai ta ƙara cewa alhayyul qayyum, rayayye tsayayye wanda bai mutuwa shine wane ne? Wannan kalimar alhayyul qayyum ta zo sau uku a cikin Alkur'ani. Allah ya kawo ta ga guda ɗaya ta zo ko Allahu la ilaha illa huwal alhayyul qayyum. Sai guda biyun, waye zai lissafa mana su? Akwai a farkon Ali Imrana, Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ta ƙarshen tana ina ne? Tana so ta Taha. Ita ce mene? Wa anatil wujuhu. To idan kana da buƙata a wurin Allah, duk abin da kake nema ka roki Allah da waɗannan sunaye guda biyun, insha Allah Allah sai ya biya wa bukatunka. Ita ce Allahu, ita Alhayyul Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dafi'u ya Salam, ya Zal Jalali wal Ikram. Wa'annan su ne ismullahi al'azam. Wato Alhayyul Qayyum suna cikin ismullahi al'azam. Duk abin da kake buƙata ka roki Allah da shi, Allah zai biya maka. Wannan ɗaya daga cikin mu'ujiza na Alkur'ani kenan. Na gaba, ya kuyan uwana musulmi, na ga lokaci yana ƙoƙarin ƙure mana. Tilawa Alkur'ani, daga cikin mu'ujizan Alkur'ani, daga cikin daraja na Alkur'ani, wannan yake nuna ma mu'jiza da daraja na Alkur'ani, Allah karan kansa yana tilawan Alkur'ani. Allah fa mahalicinmu, shi ma yana tilawan Alkur'ani. Da kan shi yake cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, ko a can kuma ya ce warattil qur'ana, a ce ya ce warattalnahu, warattalnahu, muka rera shi inji Allah, tartilan rerawa. Kaga Allah ma yana me kenan? Yana tilawa. To me yasa ku ba ku tilawa? Me yasa ba ku karantawa? Allah yana tilawa, me yasa ni ba zan yi ba? Allah da kanshi ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Me yasa ba za su dinga tadabburi a cikin Alqur'ani ba? Kana karantawa, kana lura da ayoyi waɗanda suka yi magana akan aljanna, kana lura da su. Waɗanda suka yi magana akan yan wuta, kana lura da su. Waɗanda suka yi magana akan mutanen farko, kana lura da su. Waɗanda suka yi magana akan Adawa da Samudawa da kafircin da suka yi, kana lura da su. Me yasa mu ba za mu yi lura da shi ba? Na haka ya ku yan uwana musulmi, a yi rera Alkur'ani, a yi tilawa Alkur'ani, a karanta Alkur'ani, musamman a wannan wata da muke shiga, watan Ramadana. Saboda Allah da kanshi ya ce shahru Ramadana alladhi Unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu almala'ikatu war ruhu fiha min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr inna anzalnahu fi lailatin mubarakah fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin. Allah ya ce a wannan wata da muke tunkara muka saukar da alkur'ani mai girma. Me yasa ba za mu karanta alkur'ani ba? A wata aya Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun saukar da alkur'ani a wata dare mai albarka. Wannan daren Allah da kanshi ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A wannan daren ake yin budget na shekara. Budget na shekara. Kana so a yi budget da kai? Sai Allah ya budget da kai. Idan kana so a yi budget da kai cikin shekarun nan, wannan shekarar da take zuwa ko cikin azumin nan da za mu je, kana so a yi budget cewa wane dan wane ya karanta alkur'ani, ya yi aiki da alkur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza, to ka karanta kai ibada a cikin alkur'ani. Allah ya ce za a yi budget a wannan wata, kuma budget din a wani dare. Wannan daren Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku da mala'ika Jibrilu dukkansu suna saukowa, su ma suna shaida wannan dare. Kuma wannan daren ya fi alfu shahar, ya fi watanni 1000, dare guda ɗaya fa ya fi watanni 1000, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka a wannan wata Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da alkur'ani. Da haka ka yi ƙoƙari ya kai ɗan uwana musulmi, wannan wata ka ribantu da karanta alkur'ani a cikinsa. Sisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas wa ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi kyauta a cikin mutane, kuma kyautarsa ta fi yawa a cikin watan Ramadana ne. Ina bayin Allah na ƙwarai masu ba da dukiyarsu domin Allah? Ina bayin Allah na ƙwarai masu ciyarwa domin Allah? Ga wata mai daraja, wata mai alfarma ya zo, ku ƙara ciyarwa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam dukiyarsa iya cirewa a Ramadana ya ba da ita, kuma dukiyarsa ya fi ƙara cirewa a watan Ramadana ne. A wannan Ramadan ɗin kowane dare mala'ika Jibrilu yana zuwa su yi mudarasan Alkur'ani mai girma. Sai samu malamanmu sai suka yi dabara, sai suka kawo tafsirin Alkur'ani a kowane dare. To kai idan ka samu dama ka dinga zuwa tafsirin Alkur'anin, sannan kuma ka dinga karanta Alkur'anin, kana tilawan Alkur'anin, sannan ka dinga zuwa sallar dare da ake yi. Idan ka samu dama ka yi sallar dare da Alkur'ani, ba don komai ba, kai ma ka samu tagomashi da Allah tabaraka wa ta'ala yake ma bayin Allah makaranta Alkur'ani ranar kiyama. Allah ka samu wannan daraja. Saboda karanta Alkur'ani da rera Alkur'ani da ranka da Alkur'ani, Usaid ibn Hudayr ya kasance kowane dare sai ya rera Alkur'ani. Shi ba ma Ramadana ba, duk dare iya karanta Alkur'ani. Wani dare da ya zo yana cikin karatun Alkur'ani, akwai yaron shi a gefe, akwai dokin shi ma a gefe. Sai dokin Usaid ibn Hudayr ya fara tsalle zai bige ɗan nan nashi, sai ya daina karatun Alkur'ani. Idan ya yi shiru sai doki ya ci gaba da tsalle. A in ya yi shiru sai doki ya daina tsalle. In ya ci gaba da karanta Alkur'ani, doki sai ya ci gaba da tsalle kamar zai bige ɗansa a gefe. Can sai daina karanta Alkur'ani, sai dokin ma ya daina tsalle. Safiya na yi sai ya zo ya wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya kalle shi ce, "Iqra ya Usaid, ai da ka karanta, ka ci gaba da karatu mana ya Usaid, me yasa baka ci gaba ba?" Yace, ai wannan tsallan da kaga dokin nan naka yana yi, danat mala'ikatu li tasmi'il Qur'an, mala'ika ce ta sauko take jin Alqur'ani mai girma. Da ka ci gaba da karanta Alqur'ani, da dukkan sahabbai sun ga mala'iku ido da ido da asuban nan, da ka karanta da kowa ya ga mala'ika ido da ido. Haka kenan idan kana karanta Alqur'ani, mala'iku suna zuwa suna tasmi'i, suna sauraron wannan karatun Alqur'anin da kake yi.
Isa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a qaumun fi kitabillah yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyat humur rahma wa haffat humul mala'ika wa zakarahumullahu fi man inda. Ba wata al'umma da za ta zo ta dinga karanta Alkur'ani face rahamar Allah ta lulluɓe su. Yanzu wannan zaman da muke yi, rahamar Allah ta lulluɓe mu. Wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku sun zo sun kewaye mu, su ma suna sauraron abin da muke faɗa. Sannan wa zakarahumullahu fi man inda, Allah zai ambace mu a wurin tabaqatul ula na mala'iku, cewa wane dan wane da wane dan wane da wane dan wane dukkan sun zo sun saurari Alkur'ani mai girma. Da haka ya ku yan uwana musulmi, kada mu yi wasa da tasmi da sauraron Alkur'ani. Wannan yana nuna ma ɗaya daga cikin mu'jizozin Alkur'ani ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana albarka. Daga cikin mu'jizozin Alkur'ani, burin karanta mana wasu ayoyi ku ji su. Allah Tabaraka wa ta'ala da kanshi ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu, me ya ce? Hudan linnas. Nan a hudan linnas ya ce aiko a farko farkon suratul Baqara me Allah ya ce? Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi. Sai ce hudan, can ya ce hudan linnas, nan kuma ya ce hudan lil muttaqin. A suratul Luqman Allah ya ce hudan wa rahmatan lil muhsinin. To me dalili? A nuna ma mu'jiza ta Alkur'ani. Kaga wanda bai karanta hadisi ba, bai karanta maganganun malamai ba, ya isa ya fassara wannan? A sheken dole ka bi yanda sahabbai suka fassara Alkur'ani mai girma, sai ka bi yanda sahabbai suka karanta Alkur'ani kuma suka rawaito Alkur'anin. Idan baka yi haka ba, kuma an rawaito shi ta hanyar hadisi ne, ta hanyar riwaya. Kaga wannan raddi ne ga waɗanda suke ganin cewa ba za a karanta mene ba, hadisi. Shi ma Ƙur'anin ta hanyar riwaya ne, to hadisi ma ta hanyar riwaya ne. Kun san cewa silsila na malamai da suka rawaito Alƙur'ani iya dangana har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai na ji wani raddi da ku ya kuri masu suka yake yi, wai shi Warshin, wai ƙira'ar Warshu, iya cewa ƙira'ar Warshu, na gane cewa jahili ne. Kun san me yasa ya zama jahili a nan? Bai san me ake nufi da ƙira'a da riwaya ba. Riwaya shine ɗaliban da suka rawaito a wurin wane ne? Malami. Ƙira'a kuma malamin da ya koyar da ɗaliban. To ai masa ya ce Warshu wai ƙira'ar Warshu, Hafsu ita ma wai ƙira'ar Hafsu. Wannan yake nuna muku cewa sai ka je ka koya a wurin malamai. To shi ma Hafsun da yake magana ba haka kawai ya koyi Ƙur'anin ba, ya koya ne a wurin malaminsa, shine Asim ibnu Abin Najud al-Kufi, direct mubasharatan. Shi kuma Asim ɗin shi ma ya koya a wurin malaminsa ne, a wurin sahabi mai daraja, shine Abdurrahman bin Habib as-Sulami. Shi ma Abdurrahman bin Habib as-Sulami shi ma ya koya akwai a wurin Zirr ibn Hubaysh al-Asadi. Shi kuma ya koya a wurin Usman bin Affan. Shi kuma Usman bin Affan a wurin Annabi Muhammad. An gama ko ba a gama ba? Ta wace hanya aka rawaito riwaya? Ta hanyar hadisi. Kaga waye ne ya ji direct Qur'ani a nan wurin zuwa Annabi? Sayyidina Usman. Shi Usman Ibn Affan sahabi ne, la jidala. Ko kana jidal akan cewa sahabi ne? Sahabi ne. To shi ko Usman Ibn Affan, sahabi Zirr ibn Hubaysh ya rawaito aurinsa. Hakan nan Abdurrahman bin Habib As-Sulami shi ma ya rawaito auren shi. Hakan nan shi ma Abdurrahman bin Habib As-Sulami, Asim ibn Abin Najid at-Tabi'i ya rawaito aurensa. Shi kuma Hafsu da Imamu Shu'ba suka rawaito a wurin Asim. Mu kuma ruwaya ta dinga zuwa a wurin malamai kan malamai, kabirin an kabirin, har muka samu Alkur'anin ya zo gare mu. Kaga ta wace hanya kenan nan? Hanyar ruwaya. Wannan ɗaya daga cikin mu'ujizan Alkur'ani kenan. Ba a koyan Qur'ani da ka, sai da ka koya a wurin malami. Me yasa malam Makkatu kuka sa akwai koyan Qur'ani da ake a nan? Ai kenan wanda iya haɗa baki zai iya buɗewa ya karanta aiko? To idan har zai iya buɗewa ya karanta, idan ya yi ɓata ya haddace ɓatawa zai gyara mai?
Babu. Da haka sai ya koya a wurin malami, shi ma malamin ya koya a wurin, shi ma malamin ya koya a wurin, shi ma ya koya a wurin malamin, ya koya a wurin tabi'i, tabi'i ya koya a wurin sahabi, ya koya a wurin a takbir. Wannan yake nuna muku cewa dole shi ma Qur'ani hanyar ruwaya ce. To Warshin ma da aka yi magana, shi ma Warshin fa ba wai ya koyi Qur'anin kawai da kansa ba ne, shi ma iya da malami. Kun san me yasa aka sanya mai Warshu? Bi shiddati bayadihi, saboda tsananin haskensa da haske, ko kuma saboda iya sanya ƙananan kaya. In ya sanya kaya iyayen sunna ne a takbir, baya jan kayan, kayan suna jan ƙasa. Sai malaminsa Imamu Nafi'u sai ya sanya mai Warshu. To shi ma Warshin ya rawaito a wurin Imamu wane ne? Nafi. To shi ma Nafi ɗin haka kawai ya koyi Alƙur'ani? Iya da malami ko bai da shi? Iya da malamai. Imamu Warshu ya koyi Alƙur'ani, ko Imamu Nafi ya koyi Ƙur'ani a wurin tabi'ai, tabi'ai sun kai 70. Wannan mu'jiza na Alƙur'ani kenan. Sannan daga cikin manya-manyan malamansa akwai Yazid ibn Qaqa, shine Abu Ja'far, malami na 10 a Durra, iya cikin malamai na uku da Imam Ibn Jazari ya kawo su. To shi ma Yazid ibn Qaqa da Abdurrahman bin Hurmuz al-A'raj dukkansu sun rawaito su ma a wurin jigajigan sahabbai ne, Abu Huraira da Zaid ibn Thabitin. Zaid ibn Thabitin shi kuma ya rawaito a wurin wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan can din shi ma ya jingina har zuwa ga wane ne? Wannan yake nuna mu'jiza da daraja ta Alkur'ani. Da haka Qur'ani ba a koyon shi da ka. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim anzartahum. Wannan karatun wane ne? Sawa'un alaihim a anzartahum. Na wane ne wannan? Sawa'un alaihim a anzartahum, ko kuma sawa'un alaihim a anzartahum, Qalun. To sawa'un alaihum a anzartahum, Imamu Hamza. Imamu wane ne? Hamza. Ko kuma sawa'un alaihum a anzartahum da sakta, Imamu Hamza. Hakan nan Yaqub shi ma sawa'un alaihum a anzartahum. Sannan Imam Ibn Kathir, sawa'un alaihimu a anzartahum. Imam Hisham, sawa'un alaihim a anzartahum ko a anzartahum. Imamu Hafsu, sawa'un alaihim a anzartahum. Wannan duka ruwaya ne kuma an rawaito su har zuwa ga Annabi Muhammad. Wannan mu'jiza na Alkur'ani kenan. To ba za ka taɓa sanin irin wannan ilimin ba sai idan ka zama ɗalibin Alkur'ani, kuma sai ka koya a wurin malamai. Imam Abu Amr Dani shine ya littafi at-Taysir. Imam Shatibi sai shi kuma Allah ya bashi dama sai ya kwafo a cikin wannan littafin. Sai sa ce wa fi yusri hat-taysiru rumtu ikhtisarahu fa ajnat bi auni Allah minhu mu'ammala wa alfafuha zadat bi nashri fawaidin falaffat haya'an wajha an tunabbala wa sammaytuha hirz al-amani tayammunan wa wajha at-tahani fahnihi mutaqabbila. Kaga a nan wurin shi ma Imamu Shatibi sai ya Shadibiyya. To wannan Shadibiyan da yayi, sai malamai suka ya fassara yadda ake karanta Alkur'ani da wannan kira'an da wannan riwayan har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka barin dawo da mu maudu'in mu, ayi haƙuri na dan fasa mana wani abu ne da mu a gane. Nan me yasa Allah ya ce hudan linnasi? Me yasa ya ce hudan lil muttaqin? Me yasa ya ce rahmatan lil muhsinin? Malaman tafsiri, musamman idan ka duba cikin wani littafi al-Mutashabi na Alkur'ani mai girma na shehin malami Asayid Doktor Professor ne Asayid Ismail, ya ce dalilin da ya sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a nan wurin hudan linnasi, ƙur'ani shirya ce da mutane. Ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da bayani na hanya ta Alƙur'ani, sannan Allah ya bayyana Alƙur'anin, sannan Allah ya bayyana hanyar da idan ka bi ta za ka samu dace a cikin Alƙur'anin. Allah ya yi bayani akan umarni da kyakkyawan aiki da hani game da mummunan aiki. Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani daki-daki a cikin Alƙur'ani. Duk wanda ya aiki da Alƙur'anin zai tsira. Wannan hudan linnas ne jami'an.
Can da Allah ya ce hudan lil muttaqin, ba masu shiriwa da Alkur'ani sai masu tsoron Allah. Ba masu amfanuwa da daɗi da garɗi na Alkur'ani da waɗanda suka bi kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki da bayani da Ƙur'ani yake yi da hani da shan giya da Allah ya yi da hani da zina da Allah ya yi. Wane ne yake ribantuwa da wannan? Masu tsoron Allah. Amma marasa tsoron Allah za su ribantu da haka? Shi sa Allah ce hudan linnasi. Can kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hudan lil muhsinin, shi ma malamai suka ce dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce lil muhsinin saboda Allah ya yi bayanin rahama a cikin wannan sura tun daga farkon suran. Ya ce a hudan tilka ayatul kitab ko wa rahmatan. Allah ya ce da rahama ga muminai. To wannan rahaman da Allah ya ambata ko rahmatan lil muhsinin, saboda rahama da Allah ya magana sai Allah ya ce to ga masu kyautatawa ne. Idan kana so Allah ya maka rahama to ka zama mai kenan? Mai kyautatawa. Idan kana so Allah ya maka rahama ka zama mai bayarwa. Idan kana so Allah ya ji kanka ka zama mai imani da Allah. Shi sa Allah ya ce hudan lil nasi, hudan lil muhsinin, hudan lil muttaqin. Wannan ɗaya daga cikin mu'jiza na mai kenan? Na Alkur'ani mai girma. Daga cikin mu'jiza ta Alkur'ani mai girma akwai wurare da yawa da Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Sai ce wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. A waccan aya kuma Allah ya ce am yaqulu naftara kul in iftaraituhu fa alayya ijrami, ko kuma kul am yaqulu naftara kul fa'tu bi suwarin mithlihi muftarayatin. A can ma bi suratin mithlihi, amma a cikin suratul Baqara sai ce mene? Min mithlihi. An gane bambancin? Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Haka Allah ya ce ko? Min nan ya ce min mithlihi, can kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa'atu bi suratin mithlihi. Me yasa ba a ce min ba? Can kuma suwarin mithlihi ma Allah ya ce. Yanzu ya za ka fassara wannan wurin? Kaga ba za ka taba iya fassara wannan ba sai ka bi maganar menene? Malamai. To a nan wurin malamai suka ce nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce min mithlihi wal ma'ana fa'tu bi suratin min rajulin yakunu halahu ka halin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Ka zo da wata sura da za ta kasance halinsa kaman halin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ummiyan lam yaqra wa lam yaktub, wanda bai karanta ba Allah ya saukan mai ko bai rubuta ba. Kai ma ka zo da irin wannan mutumin bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kuma ya zo da kwatankwacin Alkur'ani, a zo da shi idan za a iya. An gane fasara a nan wurin? Sai a can da ya ce am yaquluna naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi, a cikin suratul Yunus kenan. Wal muradu fil ma'anahu ay fa'tu bi suratin mumathilatun lil Qur'an ko mumathilatin bil Qur'an, ka zo da suran da za ta dace da Alqur'ani. Kaga a can ka zo da surar da mutumin da ya kawo Qur'ani wanda bai baya rubutu baya karatu, sai sa Allah ce min mithlihi. Nan kuma da ya ce fa'tu bi suratin mithlihi, ka zo da sura kwatankwacin Alkur'anin kawai muke buƙata guda ɗaya. Can ma da ya ce fa'atu bi suwarin mithlihi, ka zo da surori guda 10 idan za ka iya. Surori guda nawa? Guda 10. To sun kawo ko ba su kawo ba? Sai Allah ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To idan har ba za ku iya kawo Qur'ani irin annabi da ya kawo Alkur'anin ba, ba ku zo da mutumin ba, ko an taba iya zuwa da mutumin? Sannan ba ku iya kawo aya ko sura ɗaya da ta yi kamanceceniya da Alkur'ani ba, ko ba ku iya kawo surori 10 da suka yi kamanceceniya da Alkur'ani ba, to Allah ya ce to ba za ku iya ba yau, gobe ma ba za ku iya ba, har tashin alƙiyama ba za ku iya ba. Kaga a nan wurin idan baka bi tafsirin malamai ba, ya za ka gane me ake nufi? To sai magana daga cikin mu'jizozi na Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala Ya kawo ifradi a wani wuri, wani wuri kuma ya kawo jam'i. A nan Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. A can kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce masa cikin sura Yunus, wa minhum man yastami'una ilayka. Nan ya ce man yastami'u, can ya ce man yastami'una. Man yastami'u mutum nawa? Mustami'u fi'lun mudari'un ko? Wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Huwa. Wa minhum man yastami'una ilayka, daga cikin su akwai masu sauraro zuwa gare ka. Yastami'una ya zama wani irin fi'ili ne wannan? Fi'ilun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi wa alamatu raf'ihi thubutun nun wal wawu fa'il. Waw din ita ce menene? Yastami'una su ne masu sauraro aiko su waye su dai? Me alamar rufan? Subutun nun, tabbatan nunun shine yastami'una ilayka. Ina ɗaliban nahu? To shine a nan wurin me yasa Allah ya ce yastami'u ilayka, can kuma ya ce yastami'una ilayka? Wannan ana so a koya ma mu'jiza na Alkur'ani ne. Malaman tafsir suka ce wasiru fi zalika kama yaqulu khatib al-Iskafi wal Karmani anna ayat surat al-An'am nazalat fi qaumin min al-kuffari كانوا يستمعون إلى النبي صلى الله عليه وسلم وإلى قراءته بالدليل. ومنهم daga cikinsu akwai Abu Sufyan, akwai An-Nadr ibn al-Harith, akwai Utba, akwai Shaiba da waninsu. Sai sa Allah tabaraka ta'ala ya ce daga cikinsu akwai masu zuwa su saurari Alkur'anin a ɓoye. Kaga sun kasance kaɗan ne aiko? Idan kallon man daga cikinsu kaɗan daga cikin kafurai da ba su yi imani da Allah ba, akwai masu zuwa su saurari Alkur'ani. Daga cikinsu akwai su Abu Sufyan. Sai Allah ce man yastami'u, sai ya kawo ta da fi'ili mudari kawai. Can kuma da Allah ya ce a cikin suratul Yunus fahiya fi kullil kuffar, wannan tana nan akan kowane kafiri ne, da wanda zai saurari Alkur'anin bai yi aiki da shi ba, da wanda zai ji Alkur'anin ya juya Alkur'anin, da zai ji Alkur'anin a kafa mai hujja, da zai ji Alkur'anin ya yi aiki da shi. Wannan kowane kafiri Allah yake nufi. Shine wa minhum man yastami'una ilayka, daga cikinsu akwai masu sauraron Alkur'ani a ciki, su ne dukkan kafiran duniya baki ɗaya. Daga cikinsu man yastami'u ilayka, irin su Nadr ibn al-Harith, irin su Utba, irin su Shaiba, irin su Abu Sufyan. Saboda ƙarancin su sai Allah ce man yastami'u ilayka. Can kuma saboda yawan su sai Allah ce man yastami'una ilayka. Wannan mu'jiza ne ko ba mu'jiza ba? Wannan in ba Alkur'ani ba, ba wanda ya zo da irin wannan mu'jiza. Daga cikin mu'jiza ta Alkur'ani mai girma, ya ku yan uwana musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a nan wurin, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, sai ya ce mene? Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Can kuma fakula minha haythu shi'tuma. Nan wa kula, can kuma fakula. Malam Bashir, me yasa Allah ya kawo haka? Nan Allah ya ce wa kula, can kuma Allah ya ce fakula. Ana so a nuna ma lafazi sirri na Alkur'ani mai girma. Malamai suka ce annan lafza uskun da Allah tabaraka ta'ala ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, sai ce wa kula. Nan da ya ce uskun anta, ka zauna kai, uskun filin mudari filin amrin mabniun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta ya Adam. Wannan antan Allah ya kawo shi da taukid ne domin ƙarfafa zancen ne. To ka zauna kai annabi Adam, wannan ma'anansa ma'anahu al-iqamatu wal istiqrar ko wal istiqrar, su zauna a wurin. Sai sa Allah tabaraka ta'ala ya ce wa kula, ku zauna a cikin wannan gidan aljannan kawai zamanan tawilan, zamani mai yawan gaske. Sai sa Allah tabaraka ta'ala sai ya kawo shi da wawun a nan wurin. A can kuma da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo cewa ai fi suratul A'raf fa innahu min as-sukuna al-muradu biha ay ittikhadhu al-mawdi' maskanan, ka riƙi wurin zama, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya fitar da Iblis a cikinta. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da annabi Iblis daga cikinta, sai Allah ya ce to kai kuma annabi Adam, kai ma ka zauna a cikin gidan aljanna, tunda shaidan ya ƙi yin sujada, mun fitar da shi a ciki. Sai Allah ce to fakula minha, to ka ci daga wannan gidan. Wannan zaman sai da aka fitar da wa shaidan a ciki, can kuma kafin a fitar da wane ne shaidan. An gane yadda abun yake ko? Nan da Allah ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ay ittikhazuha li anfusikuma maskanan, fa kanat al alfa fi hadha al mawdi aula min al waw li'anna ittikhadha al maskan la yastad'a zamanan mumtaddan. Saboda riƙen wannan wurin da Allah ya ce mai tunda mun fitar da wancan to kai ka zauna a ciki, baya nuna cewa za a zauna zamani mai yawan gaske ne. Sai sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi da fa a wannan wuri. Daga cikin mu'jiza na Alkur'ani, ya ku yan uwana musulmi, akwai at-taqdim wa ta'khir. At-taqdim wa ta'khir shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabatar da wani abu akan wani, ko a gabatar da wata aya akan wata aya. Maimakon ayar da aka jinkirta ta ko ayar da ta zo a gaba ita ya kamata ta zo a farko, sai Allah ya kawo ta kuma a gaba domin a nuna masu sirrin balaga da mu'jiza na Alkur'ani. Babu littafin da yake da irin wannan daraja sai Alkur'ani. Mu koma Suratul Baqara. Lokacin da Yahudawa suka samu Annabi Musa suka ce a roƙan musu Ubangiji, mai Allah ya ce? Wa iz qultum ya Musa, ba wannan ba ne tukunna. Lokacin da suka zo suka ce wa Annabi Musa, qalu atattakhidna huzwa, me ya ce farkon ayan? Ba ita ba ne, ba ita bace, ba ita bace. Ba ita bace dai. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Me suka ce? Qalu atattakhiduna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awalun bayna dhalika faf'alu ma tu'marun. Sai Allah ƙarshe ya ce wa idh qataltum nafsan. Nan wurin wane ne farkon labarin? Farkon labarin fa shine inda Allah ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Shine farkon labarin. Sai Allah kuma ce wa idh qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Farkon labarin shine wa idh qataltum, amma da Allah ya tashi saboda ƙwarewa iya zance da balaga na Alkur'ani, sai Allah ya kawo shi a ƙarshe, ba mai iya ganewa sai wanda ya karanci balagan Ƙur'ani. Amma farkon zancen shine wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, ku tuna mana yayin da kuka kashe rai kuka dinga samun cece kuce akan wannan ran da aka kashe. Bayan sun gama samun cece kuce, wajen wa suka zo? Shine wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Da suka zo sai ya ce to ai Allah ya ce ku je ku nemo saniya ku yanka. Kun ga shine farkon labarin. Wannan Alkur'ani shi yake da irin wannan mu'jiza. Hakan nan da Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti, can kuma kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Wannan in ba Qur'ani ba wanda ya zo ya shi. Ai kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti, can kuma kunu qawwamina shuhada'a bil qisti. Wannan sirrin shine anna ayatan nisa taqtadi al umum, tana nuna gamewa ne gabaki ɗaya. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti, dukkan ku ku zama masu tsayawa da adalci. Can kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ta Suratul Ma'ida, fa hiya khassatun bil wulati, ta keɓanta ne ta majibinta al'amari. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala yajri, walidhalika jaa ba'dahu qawluhu ta'ala wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan iya magana ne kawai Akan majibinta al'amari. Amma a can kuma ta Nisa'i tana nuna cewa dukkan al'umma ne baki ɗaya. Kaga wannan yake nuna ma sirrin balaga na Alkur'ani mai girma. Sannan daga cikin sirri na balaga na Alkur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana a labari na Annabi Ibrahim, yayin da yake cewa ya abati lima, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Wannan ya abatin, ya abatin, ya abatin da aka maimaita sirrin balaga na Alkur'ani ne. Idan da Allah Tabaraka Ta'ala da ya ga dama da ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, zai iya cewa kuma inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Zai iya cewa kuma la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. In ya ce ya abati na farko ya isa ko bai isa ba? Domin a nuna ma kiran kira ne na tausasawa, kira ne na ƙauna, kira ne na soyayya, kira ne na ƙaunan ɗa da mahaifi. Sisa ɗan yake cewa ya abati, ya abati, ya abati. Sisa da ƙarshe ya ce a raghibun anta an alihati, shi ma sai ce menene? Domin ya nuna ma cewa shi ma iya ƙaunan ɗan nasa, amma rashin imani ne kawai da Allah bai sanya mai imani a zuciya ba. Sai ya ce a raghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Mai Annabi Ibrahim ya ce? Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Nan yadda ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, zan neman maka gafara a wurin ubangijina. Ya nemi mai gafaran? Ma kana labin an yastaghfiru lil mushrikeen, bai nema ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha, bai nema ba. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi mai tabarra'a min inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Annabi Ibrahim da Allah ya bayyana masa cewa ai baban nan naka fa, mahaifin nan naka abokin adawa ne na Allah, bai imani da Qur'ani ba, ko kuma bai imani, afwan, bai imani da abin da kake kiransa ba, bai imani da Allah ba, bai imani da tauhidi ba. Iya tabbatar da haka, tabarra'a minhu, sai ya barranta daga gare shi kenan kuma. Amma a can da ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, Allah da kanshi ya ce illa an mau'idatin wa adaha iyahu, shi kadai yayi alkawari. Shi wa kenan? Annabi Ibrahima. Amma yayin da aka mai bayani cewa wannan abokin adawa ne, ba zai yi imani da Allah ba, tabarra'a min, sai ya barranta, shi ma bai istighfarin ba. Isa Allah ce bai dace ga annabi ya yi istighfari ga mushrikai ba. Kai ma kenan cewa bai dace in mahaifinka bai yi imani da Allah ba, ya mutu akan wannan tafarki, bai imani da Allah ba, ba za ka nema mai gafara ba. Ko ka neman mai gafaran ma ba za ta mai amfani ba, saboda ya mutu ba hanya ta addinin Allah ba, ya mutu bai yi imani da wane ba, bai yi imani da Allah ba. Da haka ya ku yan uwana musulmi, wannan kaɗan kenan daga cikin mu'jiza ta Alkur'ani mai girma. Sannan a ƙarshe, yawan an ce mun awa ɗaya ne, ina jin kamar na fi awa ɗaya ma yanzu ko. Daga ciki Alkur'ani mai girma, idan ka yi aiki da Alkur'ani, Ƙur'ani zai zamo gatanka. Guda biyu za mu faɗa kafin mu tsaya. Akwai sahabi, wata rana wata mace ta zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce ya Rasulallah, ji'tu li ahabu ilaika nafsi, na zo domin na mallaka maka kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kalle ta, sai saukar da kai. Ashe akwai wani sahabi iya zaune a gefe. Ina gaura ya ce Allahu akbar. Ai gaura ba su da yawa a cikin fasa. Wannan sahabin iya gefe sai ce ya Rasulallah, in lam takun bika haja fazawwijni iyaha, idan baka da buƙata mani ka aura mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya kawo sadaki. Da ya je gida sai ya dawo, Sai ya ce, ya Rasulullahi, ban samu ko naira ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka je gida walau khataman min hadid, ka je koda zobe na ƙarfe, ka je ka nemo ka kawo. Da ya je gida ya dawo ya ce, wallahi ya Rasulullahi, na je ban samu ba, koda zobe na karfen nan ban samu ba. A'a. Sai ya ce, me kake da shi? Ce, wallahi ya Rasulullahi, ban da komai ban da wannan zanin da na daura. Sahabi ba, sahabi bai da komai sai zani kawai. Amma yanzu ka tambayi kanka, huluna nawa kake da shi? Wani yayi durowa ta huluna, yayi durowa na takalma, yayi durowa na riguna, yayi durowa na zobuna. In zai tafi tafsiri, set set zai dinga sawa, set set. Malam, yanzu a cikin mun nan ina jin akwai wanda bai san yawan kayan shi ba. Akwai wanda in ya sa riga yau, to zai iya fin wata ɗaya, wata biyu, wata uku bai maimaita ta ba. Akwai wanda kuma in ya sa riga yau zai shekara bai maimaita ba. Haka ne? Akwai wanda na san a nan wurin iya takalma sun fi 20. Na'am. Akwai wanda shi in ya sa rigan to ya cire ta kenan, ba zai maimaita ba kuma sai kuma ranar kiyama. Ya cire kenan. Akwai wanda bai san yawan takalman shi ba, yawan riguna, rawan zobuna da sauransu. Amma ka duba sahabi, riga da yake da ita guda ɗaya. To bari ku ji darajarsa, domin a gaya muku cewa mahaddata alkur'ani, makaranta alkur'ani masu daraja ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai idan ka bata wannan rigar taka, kai me zaka sa? Sai ce, zauna a nan tunda kai talaka ne, fakiri ne iri na Malam Bashir. Sai zauna a nan kawai, ba magana. Ya zauna a gefe can. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jiyo, sai kalle shi, sai ce, ma ma'aka min alquran? Me ka haddace na alqur'ani? Ana so a nuna mai gata, ana so a nuna muku makaranta alqur'ani kuna da gata. Sai ce, ai hafiztu suratul Baqara wa Ali Imran, na haddace Baqara da Ali Imrana, ko kuma na haddace al-Baqara, na haddace suratul Baqara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kalle shi, sai ce, zawwajtuka iyyaha bima ma'aka min alquran. A wata ruwaya, mallaktuka iyyaha bima ma'aka min alquran. A wata ruwaya, ankahtuka iyyaha bima ma'aka min alquran. Kaga saboda darajar sama ruwayar ma ba guda ɗaya ta zo ba. Saboda mun na aura maka wannan baiwa Allah saboda abin da ka haddace na alqur'ani. Amma yanzu aran ma fa idan ya dan je neman aure fa, idan qur'ani kawai ya haddace bai da dan turusisi fa, Ruhul Islam ba san ya za ku yi ba, bare sha ba. Da haka ku ƴaƴanku ku nemi mahaddata alqur'ani mai tarbiya ku ba su. Wallahi duk wanda ya haddata alqur'ani, ya karanta alqur'ani, baya tabewa. Mu ringa gaya muku, ko talauci ne baka shiga ba. Za ku ga malamai suna tafiya, zai dan sa riga fes fes, a jikinsa za ka samu ba ko naira, amma kuma ya fi ka nutsuwa. Me yasa? Qur'ani. Wani gashi nan ga Qur'ani, ga arzikin nan, ga dukiyar nan, ga gidajen nan, ga motocin nan, amma kullum a burkice yake. Kullum sai ya je an duba bifinsa, hawan jini, kaza da kaza. Haka ne ko ba haka ba? Amma kai da kake karanta alkur'ani zaka ji ka normal, kuma zaka iya fitowa baka da ko naira. Wallahi idan ka fito, wanda ya fi ka arziki ka fi shi nutsuwa. Da haka muna umartan ku ku karanta alkur'ani. Ga wata daraja ranar kiyama, suratul Baqara da muka yi magana yanzu da Ali Imran, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana za su yi ceto ranar kiyama. Kai, gaskiya Malam Bashir, idan mutanen nan ba su zo kan alkur'ani masallaci ba, an samu asara. Duk wanda bai zo ya haddace suratul Baqara da Ali Imran ba a nan, yayi asara. Bari ku ji me za ta yi ranar kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zo ka annahuma ghamamatan, a wata ruwaya ka annahuma ghayayatan min tayrin sawafin tuhajjani an ashabihima. Suratul Baqara da Ali Imran za su zo a wannan rana Kai ka ce girgije ne, kai ka ce kamar wannan tsuntsun ne da in yayi sake fiffiken shaka sai dunkule, kamar tattabara kenan ko? In ta sake, akwai wanda zai sake fiffiken shi zai iya tafiya mai nisa a haka. Me suna wannan tsuntsun? Irin su shawo, irin su shirwa. To tsuntsun dai in ji manzon Allah sasan ka annawa min tsairin sawafin, ko kuma tsuntsun da yake sake fiffikensa kuma iya dunkulewa, kaka musu tattabara kenan. To haka suratul Baqara da Ali Imrana za su zo ranar kiyama, ana cikin zafin rana, za su mana lema, za su maka lema. Kwakwalwa idan tana tafarfasa, kai mahaddaci na Bakara da Ali Imrana babu wannan tafarfasa. Wannan mu'jiza ta Alkur'ani da haddace Alkur'ani kenan. Ashe kenan duk wanda bai tsaya ya karanta ta ba, ya haddace ta ko ya haddace su, yayi asara. Ka duba shekarunka, shekara nawa kai a duniya, shekara nawa Allah ya ara ma kana rayuwa yanzu kuma Allah bai ɗauke ka ba. Aya nawa ka haddace, sura nawa ka haddace? Idan ka haddace kana muraja'a ko ba ka yi? Manzon Allah sasan duk sati yake sauke Alkur'ani. Akwai sahabin da ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce na haddace Alkur'ani amma kullum sai na karanta Alkur'ani. Manzon Allah ya ce ba za ka iya ba, ka karanta shi a wata. Ya ce na fi ƙarfin wannan ya Rasulullah. Ya ce ka karanta shi a sati. Ya ce na fi ƙarfin wannan. Manzo Allah ce to ka karanta a kwana 3, kada ya wuce kwana 3. Me yasa? Saboda a samu tadabburi a Qur'anin, kana karantawa kana lura da ayoyin Alqur'anin. Da haka kai ma ka sanya ma kanka lokacin da zaka dinga koya, lokacin da zaka dinga kuma karantawa. Wannan mu'jiza ta Alqur'ani kenan. Da haka ya ku yan uwana musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu daman ikon karanta Alqur'ani, ya ba mu ikon daman aiki da Alqur'ani, ya ba mu ikon daman yin aiki da mu'jizozin Alkur'ani, ya ba mu ikon daman karanta Alkur'ani. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana daga cikin mu'jizarsa zai kare sa, kuma wannan Alkur'anin ko wasali ka canza sai an gane ka canza. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da zikiri, mu ne za mu kare shi. A yanzu idan da zan canza wasali, ko can na ce wow, can na ce fa, ko can wurin da na ce yastami'una, nan ya ce yastami'u, duk wanda ya canza ka san ya canza ta. Ko kuma can wurin ka kawo taqdim din, wancan ka ce a taqdim din ya kamata a kawo ba ta'khir din ba, ka isa kai haka? Babu wanda ya sai ma Alqur'ani haka. Da haka ya ku yan uwana musulmi, ku yi aiki da Alqur'ani. Allah ya ba mu ikon aiki da Alqur'ani, ya ba mu ikon amfanuwa da Alqur'ani, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a zuriyarmu, ya kara mana fahimta, ya kara mana daraja, ya sanya albarka abin da muka karanta, abin da muka yi daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Ga wata nan mai albarka, watan karanta Alqur'ani. Kada ka yi wasa, kullum ka ɗauko Alƙur'aninka kake karantawa. Idan ka iya nazari, an san nazari aiko shi ne nazari, ka ɗauko ka dinga karantawa, ba ka haddace ba amma kana iya karantawa har ka sauke Alƙur'anin. Ana so a wata kada ka yi wasa ka sauke Alƙur'anin. Idan kuma ka haddace to ka samu a watan ka sauke Alƙur'anin. Idan ba za ka iya ba to ka yi ƙoƙari dai ya zamo a watan ka karanta Ƙur'ani mai yawan gaske, saboda mala'ika Jibrilu duk dare sai ya sauko zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun yi mudarasan Alƙur'ani. Kuma ina ba da shawara duk wanda bai haddace Alƙur'ani ba, ko bai iya karanta Alƙur'anin ba, ko bai iya bakin Alƙur'anin ba, to a wannan masallaci akwai karatun Alƙur'ani da ake na maza. To a zo a tambayi su Malam Bashir ranakun aji, sai a zo a dinga koyon Alƙur'ani. Muna fatan Allah ya ƙara muku albarka, muna fatan Allah ya ƙara mana albarka. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.